Za mu amsa tambayoyi kamar yadda muka saba muke yi. A tambaya ta farko, wannan tambayar ce: assalamu alaikum malam, ina karatu a ƙasar Cyprus, Turkiye. Limaminmu yana yin wuturi kamar sallan maghrib, sai dai a fili yake karatun raka'ar wuturin. Malam, a raka'a ƙarshe ta wuturin in zai yi ruku'u kabbara biyu yake yi. Ta farko zai yi shiru ba zai je ruku'u ba, sai ta biyu sannan ya yi ruku'u. Ya halatta in bi shi, kuma ya zan yi in ya yi kabbarar? Allah ya saka da alheri malam. Wannan kamar yadda muka sani, ƙasar Turkiya ƙasa ce da mazhabar Hanafiya suke bi, kuma kasancewarta ta kasance hedikwatar daula ta musulunci da ta yi wajen shekara kusan 350 tana mallakar duniyar musulunci baki ɗaya, kuma da a bisa sun tafi ne akan mazhabar Hanafiya. Alƙalin alƙalai mazhabar Hanafiya yake bi. A haka nan ma dukkan tsarin dokoki ma da suka tashi fitar da tsarin dokoki, kundin dokoki suka yi almajalla, majalla ɗin a mazhabar Hanafiya aka yi. Saboda haka akan mazhabar Hanafiya suke. Kuma duk a cikin mazhabobin nan babu waɗanda suke wato ba su tasirantu da rashin fita daga mazhaba ba idan ƙauli ya saba ma, idan aka samu hadisi da ya saba ma ƙaulin mazhabar irin mazhabar Hanafiya. Mazhabar Hanafiya su suka fi kowa riko da mazhabar su ko da hadisi ya saba mata. Wannan abu ne wanda yake sananne, waƙi'i ne. Saboda haka wannan limami da kuke bi a mazhabar Hanafiya yake, su dama haka suke wuturi. Wuturin su raka'a uku suke kamar sallan magariba, ba sa yin sallama. Wuturi ya zo sifa daban-daban, kuma wannan ya ɗaya daga cikin sifofin wuturin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a hadithin Aisha. Sai dai shi ba da raka'a uku ya zo ba, ya zo ne da wato raka'a tara. Ya yi raka'a takwas, baya zama sai a raka'a ta takwas ɗin, sannan sai ya yi raka'a ɗaya ba tare da ya yi sallama bayan raka'a ta takwas ɗin ba. To wannan zai iya zamantowa asali na wannan wuturi da su malaman Hanafiya suke yi. Amma mafi yawan wuturin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine a raka'a biyu ya yi sallama sannan ya raka'a ɗaya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fitar da wannan shine ka'ida da aka tambaye shi a sallar dare take, ya ce salatul layli mathna mathna, fa idza khashiya ahadukumul witra as-subh falyutir falyusalli raka'atan tutiru lahu ma qad salla. Idan ɗayan ku ya ji tsoron hudowa alfijir, to ya sallaci raka'a ɗaya sai ta zamanto masa wuturi ga abin da ya riga ya sallata. To amma dai yanda su suke yi din babu laifi ka bi su, tunda dukkan mazahib ɗin nan suna ƙoƙari ne su san abin da yake daidai. Ko da ƙaulinsu ya zamanto marjuhi, amma in ka bi liman ka bi shi akan yanda yake. Saboda haka babu laifi in ka bi su a yanda suke wuturi, ya fi maka bisa ka ce za ka zauna a gida. Falalar yin sallar tarawih a cikin jam'i da ake samu na a rubuta maka ka kwana kana sallah ta kubce maka. Saboda haka kai sallah a masallaci tare da liman, duk da wuturinsa ya saba da wuturin sauran mazhabobi. Amma kabbara biyu da yake yi, in ya kabbara ya shiru, wannan kabbarar da yake yi ta farko wadda yake yin shiru, kabbarar yin wuturi ce a kunuti. Su kunut in za su yi kunut suna yin kabbara kafin a yi kunut, suna yin kabbara kafin kunut. Saboda haka wannan kuma shirin da yake yi addu'ar kunuti ce. To shi ma babu laifi ka bi shi. In yi kabbarar, kai kabbarar sai ka karanta kunutun witr, Allahumma hadini fi man hadaita zuwa ƙarshe, sannan ka bi shi. Saboda haka babu wani ba wani abin da zai tada hankali akan wannan. Ka bi liman ɗinka a yanda yake. In kuma ka samu wani limamin wanda yake yin sallah da tafi dacewa da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka zo na sallar dare, to in ka bi shi ɗin babu laifi, wannan hankalinka zai fi kwanciya. Amma ko wannan ma in ka bi, ka yi wuturi kuma ka samu ladan sallah a bayan liman, wallahu ta'ala a'lam. Sannan tambaya ta biyu ce, mace ce ke da ciki a unguwar da suke, ta duba bata samu wanda za ta ciyar da shi ba, sai ya zama da asuba akwai yara almajirai da suke bara, sai take ba su abincin da niyyar ciyar wannan. Shin ciyar wannan ta yi? Na farko tukuna, don me za mai mace mai ciki za ta je ta yi ciyarwa?
Wanda duk ya mata fatawa akan cewa ta ciyar a maimakon azumi, ya yi fatawa akan ƙauli mai tsananin rauni, kuma fatawa ce da ta ratse hanya. Don haka ta dawo daga wannan fatawar. Wanda ba ta da ciki, halinta halin mara lafiya ne. Allah ya halin wadda take mai ciki, halinta halin mara lafiya ne. Kamar yadda ya zo a hadisin Anas ibn Malik al-Ka'abi cewa Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ma da mara lafiya da ya saukar ma da matafiyi shatrus sala, rabin sallah, kuma ya saukar ma da matafiyi da mara lafiya da mai ciki da mai shayarwa, ya saukar musu da azumi. To kaga tare aka haɗa su, da mara lafiya da matafiyi da mace mai ciki da mai shayarwa. Mara lafiya da mai ciki, mara lafiya da matafiyi, da nassin Alkur'ani, idan ba su yi azumi ba, abin da yake wajibi a kansu fa'iddatun min ayyamin ukhar, ramuwa daga waɗansu ranaku daban. To haka zalika mace mai ciki da mai shayarwa da aka haɗa su tare, bal su min babi aula, su suka fi ma cancanta, su suka fi ma cancanta kan cewa su rama. Saboda haka abin da yake akan mace mai ciki ramuwa ne, ba ciyarwa ba. Ciyarwa kamar yadda muka yi bayani a nan fatawa ta amsa tambayoyi kwanakin baya da suka wuce, wanda yake ciyarwa shine tsoho wanda ba zai iya yin azumi ba, ba kuma a fatan zai samu ƙarfin da zai iya yin azumi, da mara lafiya da likitoci biyu masu aminci amintattu suka yi shaida cewa ba zai sami ikon yin azumi ba a nan gaba a cikin rayuwarsa saboda halin rashin lafiyarsa. To wannan shine wanda yake in ma aka ce ya rama, babu ma'anar ramuwar, don babu lokacin da zai rama. To shi yasa kun ga hikimar shari'a, sai aka ce ya tashi daga azumi ya zuwa ga ciyarwa. Wannan ita ce ainihin hikima. Amma da ana ƙaunar cewa zai samu waraka nan gaba, to wajibinsa shine kamar yadda Allah ya ce matafiyi da mara lafiya, ya ce musu fa'iddatun min ayyamin ukhar, su rama a waɗansu kwanaki daban. To da wajibinsa shi ma sai ya rama a waɗansu kwanaki daban. Amma yayin da ya zamanto babu waɗansu kwanaki daban da za su zo masa da zai iya ramuwa, saboda haka maimakon a ce an aje azumin a kansa gabaki ɗaya, sai aka ce ya ciyar. Tunda a da farkon azumi, farkon wajabcin azumi, an ba masa habbai zaɓi ne, wanda yake so ya azumi, wanda yake so ya ciyar. Daga baya sai aka mayar da shi azumi, amma duk wanda ya bacci kafin ya ci abinci da daddare, to ɗore zai yi. Daga baya hawa na uku, juyi na uku, sai aka ce aka yi azumin cewa an ba ma mutane dama su ci daga faduwar rana zuwa hudowa alfijir. Dama azumi wannan marhalar ya bi guda uku. To wanda ya zamanto cewa ba a tsammanin nan gaba zai iya azumi, sai ya koma marhalar farko, shine na ya ciyar maimakon azumi, tunda azumi ba zai yi a gare shi ba, sai ya ciyar. Saboda haka wannan tambayar ta wannan baiwar Allah ko wannan bawan Allah, ita mace mai ciki ba ciyarwa za ta yi ba, ramuwa za ta yi. Za ta sha azuminta, in ta samu lafiya, in ta haihu ta samu ƙarfin da za ta yi azumi, sai ta rama waɗannan kwanaki. Abin da yake wajibinta ta rubuta ranakun da suke a kanta. Mace mai shayarwa ita ce ita za ta rama, sannan ake tafsil wajen dalilin shayarwarta. Idan ta aje azumin saboda tana ganin in tana shayarwa za ta galabaita, lafiyarta za ta taɓu, za ta rinka shiga cikin, za ta rinka yin jiri, tana hajijiya saboda tsotson nono na ɗanta, to a nan wajen hukuncinta hukuncin mara lafiya ne, ramuwa kawai za ta yi. Amma idan lafiyarta ba za ta taɓu ba in ta yi azumi, sai dai in ta yi azumi ta kula nononta yana kafewa, yaron zai ta kuka, kuma ba ta da ƙarfin da za ta bashi wani abu ko ba zai karɓa ba. In ta sha azumin saboda maslahar yaron don ta ci gaba da bashi nono, to shine in ta tashi ramuwa za ta rama, kuma tare da ramuwar ta ciyar a maimakon kowace rana a jihar mustahabbanci, shi ma ba dole ba, saboda ta sha azumi don maslahar wani ba don maslahar kanta ba. Saboda haka halinta ya fita daga halin mara lafiya. An fahimta? To wannan shine ainihin fiƙihun mas'alar a bisa abin da yake shine mafi rinjaye.
Waɗansu malamai sun tafi akan cewa ko da ta shayar don maslahar ɗanta ne, ramuwa kawai za ta yi, ba za ta ciyar ba. Kuma wannan shine fatawar wannan shine mazhabar Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad, duk da yake akwai riwaya Imamu Ahmad wadda ta dace da mazhabar Imamu Malik akan cewa mace mai shayarwa da ta sha don saboda maslahar ɗanta za ta rama kuma ta ciyar da miskini ɗaya a kowace rana. Amma dangane da tambayar da ta yi ta hususin ciyarwa, ciyarwa in ta ba ma miskini ko babba ko yaro ko mace ko namiji akan kowace rana, wannan ciyarwar ta yi. Saboda haka almajirai da take tarawa take basu a masu bara, sai ta basu abincin da niyyar ciyar wannan. In ta mutum ɗaya ma in ta bama, in ciyarwar ne a kanta, wannan ya wadatar mata. Duk da yake mafiya yawan malamai kuma kiyasi da abin da ya zo na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na fidiyatul adha a wajen aikin hajji shine wajen ciyarwar mutum ya ba da mudu 2 daga mudun nabi a maimakon rana kowace ɗaya ga miskini ɗaya, kamar yadda muka yi bayani. Amma in ya tara su ya ba su abinci suka ci ma ya wadatar, kamar yadda ya zo daga ayyukan sahabbai Sayyidina Ali radiyallahu anhu da Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anil jami'. To sai tambaya ta ƙarshe, wannan yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam barka da yamma, da fatan an yi lafiya. Malam, akwai wani sinadari gelatin da ake yin magungunan capsule da shi. To wannan naji tambayar, wannan tambayar za ta yi tsawo, a bari sai gobe insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.